Ba za su yi imani da ita ba. In manzon Allah ne ya nuna musu mu'jiza suka gani, ba za su yi imani ba. In sun yi rayuwa ne da waliyin Allah ya nuna musu karama wadda ta kasance a zahiri, a fili, ba za su yi imani ba. Saboda a ka'ida da mu'jiza da karama, Imam Suyuti yana cewa kullu shay'in allazi jaza lil anbiya'i mu'jizatan hakaza jaza lil awliya'i karamatan. Duk abun da annabin Allah zai yi shi a mu'jiza, ja'izi ne waliyin Allah zai iya yin sa a karama. To idan mutum ya ƙaryata mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana jiran ya taho waɗanda suka gaji manzon Allah din ko malamai al'ulama warasatul anbiya, su kuma ya zo ya ƙaryata abin da suke kai na ainihin karama. Saboda haka wanda ya ƙaryata karaman waliyi, inda ya rayu da manzon Allah zai ƙaryata mu'jizan manzon Allah. Wannan kuma a ƙa'ida na Ahlus sunnati wal jama'a, duk wanda bai yarda da cewa akwai karama ba, wannan ya ƙaryata ayoyin Qur'ani sama da 100 wanda suka yi magana kan karama. Wannan haka Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa, duk wanda ya ƙaryata karama ya ƙaryata ayoyin Qur'ani sama da 100 wanda duk sun yi magana ne akan karama. Wannan ya kasance kuma ƙa'ida na Ahlus sunna, wato dole mutum ya yarda annabi yana da mu'jiza, wali yana da karama. Idan mutum ya ce shi bai yarda da karama ba, to wannan mutumin baya cikin Ahlus sunnati wal jama'a, baya cikin ainihin tawaga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suke tafiya akan tafarki madaidaici. Wannan kuma wato karama aba ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganinta a wurin wasu sahabbansa. A bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ci gaba da ganin haka. Misali, Sayyidina Abubakar ya bawa yassa Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya mata kyautan dabino kwando 20, ya ce ta je ta ɗauka, in ba ta ɗauka ba har yayi wafati ba a yi hauzi ba, zai shiga kayan gado. Ummul Mu'minin Aisha yake ce mata idan kuma za ta yi gado, za ta yi gadon ne da 'yan uwanta maza biyu da 'yan uwanta mata guda biyu. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce na san 'yan uwana maza guda biyu, wato Muhammad da Abdurrahman. Mata kuma na san Asma binti Abi Bakrin, amma ban san ta biyun ba. Sayyidina Bakar ya ce ai akwai matata tana da ciki, wato bintu Kharija, uraha jariya, na ga mace za a haifa. Saboda haka na gani mace za a haifa, uraha jariya, an nuna min cewa mace ce. Nan scanning aka yi, ballantana wani likita ne ya gano masa, ko kuma me aka yi a cikin abun technology a yanzu wadda ake da shi, wadda a wancan lokacin babu shi. Allah ne ya gaya masa ta babin ilhama, saboda dama akwai wahayi na annabta, akwai wahayi na ilhama. Kuma haka aka yi, aka yi aihuwan, aka haifi ya ta mace, aka sa mata suna Ummu Kulsum. Har Sayyidina Umar ya nemi aurenta, abun bai yiwu ba, ya auri Ummu Kulsum yar Sayyidina Aliyu. Wannan karama ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana kan mimbari ya dinga ganin abubuwan da ke faruwa da sojojinsa da aka tura su sariya wanda suka tafi wurin yaƙi. A cikinsu akwai ainihin Sariyatu ibn Zunaimin, shine ta shugaban amirul jaishi, shugaban wannan runduna wadda aka tura. Sayyidina Umar ya ga za a musu ƙofar rago, ya dinga cewa aljabal jabal ya Sariya, Sariyatu, ku haɗa bayan ku da wannan, wato wannan dutsen, ku nemi mafaka. Abin da ya faɗa kenan. Sayyidina Umar yana kan mimbari ya hangi wannan runduna na yaƙi an musu ƙofar rago, wato lamarin su zai lalace, zai karye. Bayan an gama yaƙin an dawo, Sariyatu ya zo ce Sayyidina Umar, ai rana kaza ga watan kaza daidai lokaci kaza mun ji muryanka kana ba mu umarni, wannan amfani da shi muka yi, shi yasa abun bai karye ba. Mu'jizarsa a karamarsa ta kai wannan muryan, shi kuma karamar Sariyatu ya gane muryan Sayyidina Umar ne. Kowa ya nuna karama a cikinsu. Sayyidina Abbas idan ya yi magana ya ɗaga muryansa, akan ji muryansa mil 8 daga inda ya magana. Wannan menene? Karama ne. Sayyidina Usman wani ya yi wasanni da mace hanya, wato da ya zo gabansa ya ce ba na son mutum ya zo min da fiska wadda take cike da alamomi na zina. Wato wasa da ya a hanyar nan shine tasiri, sai ya zamanto yana ganin wannan abun. Bayan wannan, ballantana irin su Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, waɗanda dama su kan harkan ainihin ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, su kan dama 'yan gidan ne, ahlul baiti, suna da abubuwa na takhassusi wanda Allah ya keɓance su da shi a babin karama masu yawan gaske. To saboda haka 'yan uwa, Duk wanda bai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ayoyinsa da mu'jizarsa, ba zai imani da wali da karamarsa ba. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakizuhu sabilan. Idan sun ga ainihin tafarki, wato hanya na shari'a, ba za su riƙi wannan hanya wato a matsayin tafarki wadda za su ɗoru a kai su samu shirya ba. Wa in yarau sabilal ghayyi, in sun ga tafarki na bata, yattakizu sabilan, sai su riƙe shi tafarki wato wadda za ta kasance wai za ta musu jagora zuwa ga ainihin samun dacewa. Wannan shine makanta, wato yaquduhum shaytanun ilaihi, shaydan ne yake musu jagora ya jawo su wato har zuwa inda yake. Idan ya jawo su suka zo inda yake, sai ya musu nadi na musamman, wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, wato ya musu nadi a matsayin wakilansa ta wurin ɓadda halittan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abu kuma haka yake. In ba haka ba, ai ba yadda mutum zai ga tafarki wadda ake istighfari da tafarkin da ake salatin annabi da karatun Qur'ani da ainihin karanta wasu abubuwa na neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce wannan tafarkin shine tafarki na bata. Duk wanda ka gani yana da kuɗi a duniyan nan, ba wai ya fi ka asali ne ko ya fi ka hankali ba. Abin da ya fi ka abu ɗaya ne, abin da ya fi ka nan ya fi ka hanyoyin samun kuɗi. Yana da kasuwa, yana da investment, wato ya sayi shares da sauransu, yana da motoci na safara, yana da gidaje na haya, yana da abubuwa mabambanta wadda suke kawo masa kuɗi. To yanzu wanda ya riƙe istighfari, yana salatin annabi, yana la ilaha illallah, yana nafilfili, yana abubuwa na ibada, kai an ce maka abun nan mara kyau ne, kai ba ka yi, kana ga in an je lahira ka samu rahaman ma za ka zauna a inda ya zauna? Amsa, ba za ka zauna ba. Kai ma kanka za ka yi kanka hukunci da kanka, domin abun baka da abun da yake da shi na lada. Ka je ka yi lissafin mutumin da zai istighfari a kowane rana 230, in haɗa lazimin safe da na yamma da na istighfarin wazifa, ya samu hailala la ilaha illallah 300, ya samu salati, wato salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu salatul fati 250, ya samu wani salatin kuma 36 wadda ake kiransa jawharatul kamal. Wannan salatin 12 ake karantawa, amma 36 ne, saboda akwai Allahumma salli ala ainin rahmati, akwai Allahumma salli ala ainil haqqi, akwai Allahumma salli ala dal'atil haqqi. Saboda haka in kai uku so 12 sai baka 36. Wanda ya rayu akan irin wannan ibada, ya kasance yana yi har ya koma ga Allah, ya kake tsammanin matsayinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa ya kawo tarihin wata baiwar Allah wadda ta kasance kowane azumi takan yi istighfari 70,000. Sanda ta shekara 70 tana haka, duk azumi sai ta istighfari 70,000. Da ta zo ta rasu, sai ta bar wasiya jikanta akan kayan da take sawa take wannan istighfari a yi mata amfani da su wurin mata likafani. Ta ce yadda ta yi ibada da su ba ta son ta bar su a baya, tana son ta tafi da kayanta. Lokacin da ta rasu, jikanta sai ya ga kaman kayan sun zamanto tsumokara haka, sun yi laushi saboda lokaci, zamani ya yi tsawo. Sai aka sayi sabon likafani aka mata. Da aka sayi sabon likafani aka mata likafani da shi, bayan an binne ta an dawo, jikan nata sai ya zo ya samu tsohon likafanin babu, sabon ya dawo ɗaki. In shi bai cika mata wasicinta ba, mala'iku sun cika mata wasicinta. Aka je aka mata likafani da abun da ta bari na wasiya. Me take yi? Istighfari 70,000 a shekara. Ka je ka irga istighfarin da Tijjani yake yi 230 ɗin nan, ka yi a shekara, ka ga nawa za ka samu. To izan yan uwa, abin da ake kai ɗin nan gaskiya ne. Saboda haka waɗanda suka kasance ba sa tare da tafarkin shirya, duk hanyar da suka gani na gaskiya ba za su bi ba. Duk tafarkin da suka kasance ya kasance na bata wanda zai raba mutum da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi za su yi riko da shi su tabbata a kansa. Misali, muzanta bawan Allah, ai Qur'ani ya ce mana gunki ma kada ka zage shi. Gunki, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada a zagi gunki, saboda waɗanda ke bautan gunkin sai su yi ta'addi su zagi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ka zagi gunkin su sun zagi Allah, waye asara kenan? Kai da ka fara. Lokacin da Ikrima dan Abu Jahal ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Ikramata ibnu Abi Jahalin ya'tikum musliman fala tasubbu abahu li'anna sibabul mayyiti tuzil ahya'i.
Lokacin da ya musulunta shi Ikrima, manzo Allah ya ce to a bar zagin Abu Jahal, muzanta Abu Jahal da ake yin nan a bari, saboda ɗansa sahabi ne yanzu Ikrima ya musulunta. Idan an zagi babansa, zagin wanda ya mutu yakan cuci wanda yake raye. Aka ce kada a zagi sahabi, baban ainihin sahabin manzo Allah, wadda kuma Abu Jahal kowa ya san kafircinsa, amma aka ce kada a zage shi saboda kar a sosa ran ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zagi ko a banɗaki ne haramun ne, ballantana a fili, ballantana a cikin masallaci, ballantana a inda ake karanta ayoyin Qur'ani. To saboda haka yan uwa, kiyayewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ballantana ma kuma ka zagi wanda baka yi zamani da shi ba, sun tafi. Ummatun qad khalat, wato tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Wasu jama'a ne sun yi abin da suka yi sun tafi. In ka mutu ka je lahira, ba wanda zai tambaye ka me yasa ka zo lahira ka bar ana karanta ɗariƙar Tijaniya. Ba mala'ikan da zai tambaye ka, babu shi. Ba za ka je lahira ce me yasa ka bar duniya ana karanta ɗariƙar Kadiriya ba. A'a, wanda suka ce sun yarda da abun, inda ka je za su je a haɗu a lahira bana. Idan an haɗu a lahira sai a gane wanda yake kan gaskiya, gaskiyarsa ta amfane shi. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranan da gaskiyan masu gaskiya take amfana su. Wanda kuma ya ce ba ruwansa da abun ya muzanta shi kuma sai a baje koli a ga in abun da yake kai gaskiya ne, gaskiyarsa ta amfane shi. In an ɗauki wannan masaba sai ka ga an huta da duk abin da ya kasance wato na ɓacin rai da wani abin da ke sosa zukatan bayan Allah saboda jafa'i da muzanta bayan Allah da ake aikatawa. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na ƙaryata bayan Allah, wato na ƙaryata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kanu anha ghafilin, ya kasance kuma sun rabkana daga abin da ya kasance ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala din. Wato duk abin da suka gani ba za su yi imani ba, saboda an yi sa rufi akan ainihin ida zukatansu, suna akan zukatansu ba za su iya fahimtar gaskiya ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Zukatansu ba za ta fahimci gaskiya ba, kunnen su bare ji, idan su bare ga gaskiya ba, kunnen su bare ji gaskiya ba. Idan ya zamanto duk wanda ya kai wannan marhala, ya kai wannan zango, sai ya zamanto tsakaninsa da rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala faufau ya fita cikin rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda bai ga gaskiyan ba, ballantana ya riko da ita, ballantana ya samu imani da amalus salihi a saka masa kan abin da yake aikatawa. Na'am.